Barkanmu da dawowa. To, dama kin ce za mu yi magana akan tamba.
Eh.
To, shi kuma me ma tamban dai tukuna?
Tamba, a Hausance ne tamba, a Turanci kuma shine ake ce mai finger millet. Wani hatsi ne wanda zaka gan shi kamar maiwa ne ko? A ya fi acca girma kuma bai kai gero girma ba. Yana nan akwai brown, akwai kuma wanda shi baƙi ne haka. To shine tamba. An fi noman shi a Southern Kaduna da Katsina, kudancin Kaduna, sannan kuma da Jos. Wa'innan mutane da suka fito a gurin wuraren nan, to za su gaya maka sun san shi sosai. Yanzu ma yawanci masu diabetes ai sun san tamba, ko kuma uwa ce mai shayarwa, is very good. Uwa mai shayarwa tana shan tamba sosai sosai. Ya kusan zan iya ce maka a dai fitattun ya ma ake hatsi da ake ci a arewa, gaskiya ba hatsin da ya kai wannan amfani, most especially ga masu lalura irin na masu diabetes da wanda ya damu da lafiyan shi. Ba abin da ya kai babies suna shan tamba, uwa za ta sha tamba, kowa normal na gida. Mu a gidanmu gaskiya har da azumi kunun shi muke yi, kunun tamban muke yi. In baka san tamba ba, gashi na baka sunan shi, finger millet, ka yi bincike sosai akan shi, za ka sani.
Shi ya ake sarrafa shi ne tamban nan?
Shi za a iya yin kunun tamba da shi. Babies za a iya yin haɗa musu tom brown ɗin tamba a ba ma babies. Uwa da take da ciki ma is good for her, mai shayarwa ma is good for her. Ana yin furan shi, ana yin tuwon shi, na faɗa kunu, kunu kala kala, har kunun gyaɗan ki za ki iya yi da tamba. Normal kunun tsamiya za ki yi, kunun nono za ki yi, duk wani kunu da ka sani ana yi da gero, insha Allahu za a yi da tamba. Za ki iya yin kunun ma ki sa madara ki sha. Madaran waken soyan ki za ki iya sha da tamba in kin dama shi. Kamar yadda na ce, ana yin furan tamba, ana yin tuwon shi, sannan ana yin shi kamar dambu, irin ka ɗan sa ka yi steaming ɗin shi haka.
Amma ba za a fice shi.
A ci.
A sa mai shuwaka.
Babu wannan, babu wannan. Gaskiya yana da amfani da yawa a jikin ɗan adam, most especially na gaya muku masu BP da masu diabetes, masu shayarwa.
Gaskiya Mu fa 'yan diabetes na 'yan gata ne.
uwa.
Za ka ci abinci namu special, Special, special.
Wallahi kullum sai an gaya muku. Special. Sannan kuma wanda ya damu da lafiyan shi ma ya dinga shan tamba sosai. Tamban nan da nake gaya maka, da mun san shi a 150, ya dawo ɗari uku.
Yanzu wajen dubu ne fa da wani abu.
Akwai lokacin da nake supplying ma wata mata tamba, bari in gaya muku wannan. Ina supplying mata, ana kawo mata museum. In aka ce ga buhu 10 yau, za ta zo ta siya, gobe ga buhu 20 za na gaji, na ce mata, wai me kike yi da tamban nan? Ta ce HIV, maganin HIV da tamban nan ake yi.
Allah.
Wallahi. Tana nan a museum ɗin nan. Ta ce min maganin HIV da shi suke yi, shi yasa suke siya. To tamba dai da kuka sani 150, yanzu ana maganar 1,600 ne kwanon tamba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai sosai.
So it has lot of benefit. Ku je ku yi finding ɗinku sosai akan tamba.
Yanzu na sachet da nake saya.
Yawwa.
Sai in ɗan yi.
Shine baka zuwa ka siya namu?
Da ban san kina da shi na sachet. Ki kawo mana sannan.
Yana da, eh, gaskiya za a kawo. Kuma in kuna nema ma za ku iya zuwa Salinga TV ku ɗauka. Ka haɗa shi da kanumfari da citta, ai ba a magana.
Gaskiya ne.
Wallahi da furen shi da kunun shi, alhamdulillah, ko dambun da na faɗa na tamban ma is very good.
To masu kallon mu, dole za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. A kasance tare da mu a lokaci na gaba kuma a shiri na gaba. Kamar yadda ake gani, ga lambobin ta nan da duka social media handles ɗinta, ana iya neman ta a wannan wuri domin ainihin ƙarin bayani.
Haka ne.
Muna godiya.
Yawwa, na gode ƙwarai.
Yau da waye da waye rakiyar ne?
Akwai Fatima, akwai Aisha Musa.
Aisha Musa ne ta fara zuwa, amma Fatima wancan karan
Fatima Ibrahim ta zo wancan karan kan.